له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 8 ga watan Rabi'ul Awwal a hijira ta 1445, wadda ta daidai da 23 ga watan tara shekara ta 2023. A za mu darasi na bakwai a cikin karatunmu na tafsirin Alkur'ani a cikin Suratul Ra'ad, wanda muke a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya kara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da kuma sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Yau za mu tashi aya ta 40, kuma insha Allah da wannan darasin za mu hatama surar bi idnillah. Bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce wa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum aw natawaffayannaka. To ko dai mu nuna maka sashen abinda muka yi muke musu gargaɗin aukuwarsu a kansu, aukuwarsa a kansu, aw natawaffayannaka, ko kuma mu ɗauki ranka kafin saukar sashen abinda muke musu gargaɗin aukuwarsa na azaba, fa inna ma alaikal balagh. To kai dai babu abin da yake kanka sai isar, sai iyar da aike, isar da sako. Wa alaina alhisab, yin hisabi kuma yana gare mu. Allah madaukakin sarki ya ce a atsafi akan cewar Allah yana shafe abin da ya so kuma yana tabbatarwa. Sai wannan jumlar ta bayyana cewar abinda yake afkuwa, abinda wato rufewar ajali na gargaɗin da Allah ya yi na afkuwar abubuwa, wannan abu ne wanda yake na wajen Allah. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba umarce shi da ya shagaltu da wannan ba, ba kuma ya tsaya yana sauraron zuwansa ba, sai dai shi kawai mai isarwa ne daga Allah ya zuwa ga bayin Allah. Shi kuma Allah jalla wa'ala shi ne yake sanin wato abin da zai yi ma bayi na hisabi, ko sawa'un Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani ko bai gani ba. Wato Allah ya ce ko dai mu nuna maka sashen abin da muka gargaɗe su na kan cewa zai auku a kansu, kamar yadda Allah ta'ala ya ce a cikin wannan surar, lahum azabun fil hayati dunya wala azabul akhirati ashaq. Yayin da ya ce waja'alu lillahi shuraka qul sammuhu am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardi am bi zahirin min al qawl bal zuyyina lil ladina kafaru makruhum wa suddu 'anis sabil wa man yudlilillahu fama lahu min had lahum azabun fil hayati dunya. Wanda Allah ya ce yayin da suka sanya masa wato abokan tarayya, Allah ya ce wanda duk Allah ya batar da shi babu mai shiryarwa a gare shi. Su waɗannan waɗanda suke batattu suka sanya ma Allah ashuraka, abokan tarayya, to lahum azabun fil hayati dunya, azaba za ta tabbata, suna da azaba mai tabbata a kansu a wannan rayuwa ta duniya. Kun ga wannan gargaɗi ne na afkuwar azabar tun a ina, tun a nan duniya. To.
To sai Allah ya ce, to ko dai mu nuna maka aukuwar sashen abinda muke musu gargaɗin zai auku a gare su na wannan azaba, wato ka gani a cikin rayuwarka, ko kuma mu ɗauki ranka kafin sashen abin da muke musu gargaɗi na afkuwarsa ya zo ya same su, to wannan duk ba shi ne muhimmi ba. Amma a cikin wannan ayar akwai ishara ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah zai nuna masa sashen abin da aka yi musu gargaɗin aukuwarsa, sashen abin da kuma aka yi musu gargaɗi Allah zai ɗauki ransa kafin ya zo musu. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da wannan. Rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbata sai da Allah ya nuna masa duk waɗanda suka rinƙe masa izgili, jagororin yi masa izgili, wanda Allah ta'ala ya ce inna kafainaka mustahzi'in, mun riga mun isar maka masu maka gargaɗi. Sai da Allah ya nuna masa su, an karkashe su a wajen yaƙin Badar, an kwashe su mushe, an kwashi gawawwakin su, an jefa cikin rijiyar Badar, rijiyar wannan wajen da Badar. Ya zo ya kira su ɗaya bayan ɗaya: ya Amru bin Hisham, hal laqita ma wa'adaka rabbuka haqqan? Ka samu abin da Allah ya maka gargaɗin zai afku gare ka, ka same shi gaskiya? Ya Umayya bin Khalaf, duk ya ambaci sunayensu. Har sai na Umar ya ce, ya Rasulullah, yaya kake magana da su bayan sun riga sun barmace? Sai ce, wallahi ba ku fi su jin abin da nake gaya musu ba. Kaga Allah ya nuna masa. Kuma wannan kaga kenan ya ƙunshi bishara. To kamar yadda kuma ya ƙunshi bishara, ya ƙunshi gargaɗi cewar wato yayin da Allah ya ce a yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit, Allah ya wa indahu ummul kitab, wato Allah yana shafi abin da yake kuma yana tabbatarwa. Kuma Lauhul Mahfuz, asalin littafi, yana wajensa. Ishara da cewar halakar tasu da azabar da Allah ya musu gargaɗin za ta afku rubutacciya ce, saboda haka ba za ta, wato ba za ta gushe ba. Saboda haka a cikin wannan akwai gargaɗi a kansu akan cewar wannan fa wato Allah Maɗaukakin sarki mai iko ne kan ya afkar da wannan azabar a kansu, kamar yadda ya ce suna da azaba a wannan rayuwa ta duniya. To sannan kuma akwai daga cikin azabar wanda Allah bai nuna ma manzo sallallahu alaihi wasallam ba sai bayan rasuwarsa, kamar abin da ya faru ga waɗanda suka yi ridda, al-murtaddun. Kun ga wanda suka yi ridda bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin Sayyidina Abubakar sallallahu alaihi wasallam ya da'awar annabci, amma sai bai halaka ba sai bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka hukuncin duk ɗaya ne, ko Allah ya nuna maka ya Rasulallah a sashen abin da Allah ya gargaɗi ga azzalumai, ko kuma ya ɗauki ranka kafin nan, to wannan yana wajen Allah. Kai dai abin da yake wajibi, wato kuma wannan darasi ne a kanmu, abin da duk Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da shi, ba ruwanka da kan cewa ko ka gani ko kar ka gani, ka tabbatar cewa haka gaskiya ne kuma zai auku. Kar wani abu ya zo ya sanya maka shakka akan aukuwarsa, kar wani abu ya sanya maka shakka akan aukuwarsa, cewa waɗanda suke zalunci Allah Maɗaukakin sarki sai ya yi, wato zai damƙe su. Allah yakan yi musu, yana yin shifta ga azzalimi har sai lokacin da Allah ya damƙe shi ba zai kuɓuta ba. To wannan ka san wannan, ko Allah ya nuna maka a cikin rayuwarka ko Allah bai nuna maka ba, wannan hukunci na Allah haka yake, ba zai canza tsarin Allah ba. Saboda haka sai aka ce ma Allah, sai ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce fa inna ma alaikal balagh, to kai babu abin da yake kanka illa isarwa, wato isarwa, isar da aike na Allah ya zuwa ga bayinsa shine kadai abin da yake kanka. Wato ba saukar musu da aya ba kamar yadda suke nema, ba kuma gaggauta saukar azaba a gare su ba kamar yadda suke cewa to in gaskiya ne ka zo mana da azabar mana, ka sanya sama ta yi ruwan duwatsu a kanmu, ko kuma ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. Duk wannan abin takala da ƙuntatawa da baƙaƙen maganganu da izgili da suke gaya maka, wannan kada ya dame ka, wannan ba a kanka yake ba. Kuma Allah yana da hikima a cikin dukkan abin da yake yi.
Yana da hikima a cikin dukkan abin da yake, kuma wato a wargi da izgili da rashin da fitsara ta kafirai ba za ta sanya wato Allah ya canza hukuncinsa ba, ba za ta sanya Allah ya canza hukuncinsa ba, saboda Allah Maɗaukakin sarki mai sufantuwa ne da cikakken ilimi wanda babu jahilci a cikinsa, da cikakken kuma haƙuri wanda babu gaggawa da wauta a cikin abin da zai yi, saboda ya san komai, ya san ba abin da zai tsere masa, jalla wa'ala. Wa alaina alhisab, kuma Allah ya ce mu kuma hisabi akan mu yake, hisabi yana kanmu, yana wajen mu. Wato Allah Maɗaukakin sarki shine mai yin hisabi, shi ma wannan aka yi masa hasr. Kun ga a cikin jumlar fa inna ma alaikal bala, wato isar da saƙo shine kaɗai a kanka. Wannan shine wanda ake ce masa alqasrul iddi'ai, wato wajibin da yake kan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine isar da saƙo kawai, banda abin da suke nema yayi na saukar da aya ko gaggawar saukar azaba ko kuma kallafa ma kansa jawabi wanda zai gamsar da su akan abin da suka nema. Wannan ba nasa ba ne. Idan abin da ya faɗa ba su gamsu ba, to kada ya damu, domin wannan ya gamsar da su ba a kansa yake ba, yardar da su su imani, ya sanya su su imani, wannan ba a kansa yake ba. Wa alaina alhisab, Allah ku shi Allah kuma ya ce hisabi ko yana gare mu. Yaya zan yi da su? Ka ƙyale ni da su. Wannan kun ga shi ma gargaɗi ne, yayin da Allah ya ce wa alaina alhisab, hisabi yana gare mu, yana wajen mu. Bi ma'ana wato baya daga cikin mu ne za mu yi musu hisabi akan karyatawarsu, ba wai ba aikinmu, abin da yake kanmu ba shine wato duk abin da suka nemi a kawo mu ce za mu kawo ba, wannan baya gare mu. To kun ga kuma sai aka zo da harafin ala, ala wadda take nufin al-ijab wal iltizam, wato abin da yake wajibi a kanka ya Rasulullah shine al-tabligh, isarwa. Innama alaika, abin da yake wajibi a kanka shine wato isarwa, domin shine wanda Allah ya dora masa. Mutane ba su isa su dora su wajabta wani abu akan manzo ba sallallahu alaihi wasallam, domin ba in yi haka sai ya zamanto ya bi soyace soyacen ransu, kuma Allah ya hana shi. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala waq. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala waq, kamar yadda muka gani a cikin wannan sura. Da zaka bi soyace soyacen ransu abin a kaddara bayan abin da ya zo maka na daga gaskiya, to ba za ka samu wani majibinci ba wala wanda zai tsirar da kai daga azaba. Saboda haka wajabcin Allah ne ya dora masa. A shine Allah ya ce masa abin da yake wajibi aka muka dora maka shine wato isar da sako. Sannan shi kansa Allah ya ce wa alaina alhisab, wajibi akan mu. To amma wajibi akan Allah irin wajibi ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A'a, wajibi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya wajabta masa. Amma wajibi akan Allah, Allah ne ya wajabta ma kansa, Allah ne ya lizimta ma kansa. Saboda haka shi yasa zai kun ga an yi amfani da ijabi, wajabtawa, da ma'ana wadda take ta haƙiƙa da kuma ma'ana wadda take ta majaz. Ba ma'ana ta haƙiƙar kan cewa wani ne ya wajabta ma Allah hisabi ba, a'a, shi ya wajabta ma kansa. Saboda haka ya tsaya akan wannan, kuma hikimarsa ta hukunta kan cewa shine kaɗai zai yi wannan. Ma'ana babu wani wanda zai yi wa mutane hisabi sai Allah, babu wani wanda zai yi wa mutane hisabi sai Allah. Saboda haka kada ka ce za ka rinƙa yi wa mutane hukunci don baka san kowa abin da yake ya taka ba tsakaninsa da Allah. Kada ka ce za ka yi wa mutane hukunci, hukunci yana ga Allah. Duk da yake waɗansu wai idan an yi musu wa'azi an ce ka daina wannan abun, abu kaza babu kyau, ka tsaya ka kiyaye sallah, ku daina wannan fitsara, ya ce a you are judging me, kana hukunta ni, ka nemi ai ba hisabi ba ne wannan, balag ne, shine wajibinka. Dan kai ma mutum nasiha, dan in baya son ya ji nasiha sai ya ce wai kana masa hukunci. Ai hukunci shine ka zo ka ce masa kai fa dan wuta ne, ko kuma ka halaka ka lalace. Amma ko cewa kai ka taɓe in baka tuba ba, baka yi masa hukunci ba.
Wa'azi kai masa, in baka tuba ba za ka taɓe. Shine ma'anar ka taɓe in baka tuba ba. Ma'ana in ka tsaya akan abin da kake, to ka taɓe. Wannan kuma yana daga cikin nau'i uslubi ne na gargaɗi, uslubi ne na gargaɗi na ban tsoro, saboda nuna, saboda isa matuƙa wajen yin nasiha domin mutum ya dawo kan hanya. Amma sau da yawa, musamman yanzu a zamanin nan, abinda mutane suka ɗauka da suke koyo daga wajen Turawa, musamman waɗanda suke, wato yanzu abin ya bi yawa saboda masu ƙoƙarin yaɗa mummunan al'ada, mummunanan al'adu na wato sha'awar jinsi, maza da maza da mata da mata da sauran irin wannan. Wato in aka nuna cewa wannan mummunan abu ne, ko wannan ya saba ma fitrar ɗan adam, ya saba ma dukkan addinai, sai ce a kana hukunta mu, saboda kar a yi musu wa'azi. Hanya ce na ka cewa mutum kar ya wa'azi. Wannan ba hisabi ba ne. Yi isar ma da mutum da sako da gargaɗi a gare shi, wannan ba hukunci ba, yi masa hisabi ba ne. Amma hisabi yana wajen Allah, domin babu wanda ya san wato tsakanin bawa da Allah sai shi Allah mahalicci. To sannan Allah ta'ala ya ce, awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha. Awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha. To ba su gani ba ne, ba sa gani, shin ba su gani ba anna na'ti al-ardha, cewa muna zai ke ma ƙasa, muna zuwa ga ƙasa, wato ƙasar kafirai, nanqusuha min atrafiha, muna tawaye ta daga gyaffanta, wato muna rage ta, muna zaizaye ta, muna rage ta, ba wai rage ita ƙarfin ƙasar ba, rage wato inda ƙasar ta inda samuwarsu da wanzuwansu a bayan ƙasar ya yaɗu, to sai raguwa suke yi, sai raguwa suke, domin duk na kewayensu sai karɓar musulunci suke yi. Ana ƙyale su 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 kaɗai, suna daɗa raguwa, suna daɗa raguwa. Shin ba sa la'akari da wannan? To sai Allah ya ce, wallahu yahkumu, Allah shine yake yin hukunci, la mu'aqqiba li hukmihi, babu mai warwarewa ga hukuncinsa, wa huwa sari'ul hisab, kuma shi Allah shine mai gaggawar hisabi, shine mai sauri wajen yin hisabi. Wannan narko ne da Allah Maɗaukakin sarki, shi ma wani gargaɗi ɗin ne domin izina, domin wato su la'akari da halin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Wato su waɗanda suke ƙaryata shi sun ba sa gani ne kan cewa alamomin nasara sai bayyana suke da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kwana rana bayan rana, rana bayan rana, sai ƙaruwa yake yi, su kuma sai raguwa suke yi, manya-manyan su sai shiga addinin suke yi, babu kuma wanda in ya shiga addinin za ka ga ya zo ya yi ridda daga cikin manya-manyan mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ma daga cikin gama gari wanda zai ce ya ƙi shi, ya bar shi, yana fushi da addinin nasa, ya dawo zuwa ga addinin nasu, babu wannan. Amma su kullum za ka ga yau an ɗauki wannan, ya labarin wannan, mun daina ganin sa, ai shi ma ya bi, to sai a soma tunani. To shine ƙasar, ai ma'ana su mutanen ƙasar ba sa gani Allah Maɗaukakin sarki ya ce muna rage ta daga gyafanta. Shine wannan yana daga cikin malamihun nasr, wato alamomin nasara suna bayyana domin su yi tadabburi, domin su yi tunani. Wanda wannan ishara ne ga cewar Allah yana da hikima yayin da ya zamanto abin da suke, wato Allah ya bayyana hikimarsa a cikin wannan ayar, cewa idan Allah ya amsa musu akan azabar da take zuwa, akan azaba ta zo ta halaka su ga baki ɗaya lokaci ɗaya, to da shikenan damar wannan tadabburi da ake nema su yi ba za ta samu ba. Amma yayin da Allah ya zo yana zuwa, wato Allah ya wato yana bayyana alamomin nasara ta hanyar rage ƙarfinsu da rage yawansu da rage sultaninsu da nufuzinsu, wato yaɗuwarsu da control da suke da shi da saitara da suke da shi a kewaye da ƙasarsu, yayin da Allah yake daddatse su, yake daddatse su, wannan sai sanya su su tunani. Mai rabo sai ya gane kan cewa da alama fa wannan yana nuna gaskiyar da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, musamman in irin wannan ayar ta zo, yayin da ayar tana faɗan waƙi'i ne da abin da ya faru.
Tunda sai da ta kai dukkan ƙabilun da suke kewaye da Makka, sai da ta kai yawa yawansu, wato sun zo sun shiga cikin, musamman lokacin da aka yi sulhun Hudaybiya, suka zo suka shiga cikin sulhu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ƙyale Quraysh, sai ita da ‘yan kaɗan kamar su Thaqif, mutanen Ta'ifa. To wannan ya nuna kan cewar wato ƙarshen al'amari su ne za su ƙare, ƙarfinsu ya ƙare, yawansu ya ƙare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ɗaukaka shi da nasararsa. Shi yasa a suratul Anbiya Allah ta'ala ya ce kwatankwacin wannan aya: afalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha afahumul ghalibun. To shin ba su gani ba ne cewa muna zai kema ƙasa, muna rarrage ta daga gefanta? To yanzu su ne masu samun nasara, su ne masu galaba? Ma'ana ba su ba ne, domin inda su ne masu galaba sai dai ƙarfinsu ya rinka ƙaruwa. Amma yayin da ya zamanto ƙarfinsu yana cikin raguwa, yawansu yana raguwa, alƙadarinsu yana karyewa, wannan alama ne da kan cewa wato a hankali a hankali Allah Maɗaukakin sarki zai gama da su, wato zai sa wato su halaka ga baki ɗaya. Kuma wannan yana daga cikin tsari irin na Allah jalla wa'ala, domin yana da iko ya halakar da su lokaci ɗaya, amma Allah ya tsara kan cewa ta haka halakar su za ta zo, domin dukkan mai nazari, dukkan mai izina ya yi izina, dukkan mai tadabburi ya yi tadabburi. To sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin wannan Allah Maɗaukakin sarki ya nuna imhalinsa, saurarawarsa a gare su, da kuma yanke musu hanzari, la'allahum yatadarakuna amrahum, saboda ƙaunar su yi tadaruki, su riski abin da ya kubce musu. Kun ga yana daga cikin rahamar Allah, yana daga cikin rahamar Allah. Yanzu ka duba ka gani irin Amr bin al-As, irin abin da ya faru a gare shi. Amr bin al-As fa shine jakadan Quraysh da ya tafi Habasha da kayayyakin kyaututtuka ga Najashi, don Najashi ya saki musulmi da suka yi hijira zuwa Habasha ya dawo da su. Shine fa babban ambasada nasu da ya je da wannan da waje da wannan neman. Amma ga shi da Allah yana da rabo, ya jago shine jagoran kafirci da kafirai, amma Allah madaukakin sarki ya nufe shi da arziki ya musulunta. Da ya zo mutuwa yake faɗan yadda rayuwarsa ta kasance, ya ce lokacin ya zo da babu wanda yake ƙi a bayan ƙasa irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce da ya mutu a wannan lokacin da shi kenan ya halaka. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi ya zo fatara lokaci da babu wanda yake so a bayan ƙasa irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce saboda kwarjini ba zai iya cika, ba zai iya ƙoshi da kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce da zaka ce in sifanta maka shi ba zan iya ba, saboda kwarjininsa da yake cikin zuciyata ba zan iya ƙura masa ido ba. Ya ce da na mutu a wannan lokacin da na san kan cewar ina cikin wato rahmar Allah. To bayansa muka zo muka shiga cikin waɗannan abubuwa, wato ma'ana yaƙoƙin na fitina da ya faru, tunda shi na tare da Muawiya wajen yaƙin su da Sayyidina Ali. Ya ce to ba mu san abin da za mu kasance a cikin wannan ba. Saboda haka ya nemi cewa idan an binne shi su tsaya akan kabarinsa su yi masa addu'a irin gwargwadon yadda za a yanka raƙumi a raba namansa, tsaya su ne masa addu'a saboda neman ceto na ‘yan uwansa. To kaga wannan ishara ne ga abin da Allah ya faɗa ɗin a nan na kan cewa awala wato awala awalam yarau anna na'til arda nanqusuha min atrafiha. To yanzu ba su gani ba ne cewa muna zai kema ƙasa, wato ƙasar kafirai, muna tawaye ta daga sassanta, daga gefanta. To wannan wato nau'i ne na rahamar Allah ga bayinsa, yayin da zai zamanto ya Allah ya yi ma mutum imhali, mutum ka yi abu ya ƙyale ka, sai dai ya ɗan taɓa ka ta nan, ya ɗan taɓa ka ta nan, wannan zai sanya ka ka tuba. Amma ya zamanto cewar lokaci ɗaya ajali ya zo baka samu damar tuba ba, to wannan ita ce babbar asara. Amma yayin da Allah Maɗaukakin sarki zai rinka wato taɓa ka da ƙaramar azaba kafin babbar ta zo, da kuma sanya maka izina abin da za ka yi lura da shi, ke tadabburi da shi, to wannan yana daga cikin riskar rahama, yana daga cikin saukar rahamar Allah a gare ka.
To wannan dai wannan ayar tana nuna kan cewa kafirai za su tafiya zuwa ga gushewa, da kuma kan cewa galaba za ta tabbata a kansu kuma za su ƙare, kamar da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce afahumul ghalibun a suratul anbiya. To sannan ita jumlar da Allah ya ce wallahu yahkum, Allah shine yake hukunci, ma'ana wannan hukuncin Allah ne. To Allah shine yake hukunci ma'ana a cikin halittarsa, hukunci na kaddara da hukunci na shari'a da hukunci na juz'an abubuwa da duk suke faruwa. To Allah shine yake hukunci. To kun ga a cikin nan akwai al-izhar fi maqamil idmar, aka bayyana sunan Allah, ba a ce nahnu nahkumu la mu'aqqiba li hukmina ba, sai Allah ya ce wallahu yahkum, Allah shine mai hukunci. Domin me? Domin tabbatar da haiba, kwarjini, Allah shine mai hukunci. Sannan kuma domin nuna kan cewar shine fa wanda ba shi da wanda yake jayayya da shi, ba shi da munazi, ba wanda yake ja da shi, ba wanda ya isa ya ja da shi. Saboda haka shine yake hukunci. Saboda haka daga jin an ce shine Allah ne yake hukunci, to ka san babu wanda ya isa da wannan hukunci. To sannan kuma wannan Allah madaukakin sarki ya faɗe shi a matsayin kamar misal kenan, wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi. Wannan a cikin wato gaskiya ce wanda yake za ka yi amfani da ita a cikin rayuwarka, yayin da wato wani abu mai tsanani ya zo maka, sai ka ce wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi. Allah shine hukunci, shine mai hukunci, babu mai warwarewa ga hukuncinsa. Kamar yanda limamai wajen roƙon ruwa, wajen huɗubar roƙon ruwa, sukan yawan amfani da wannan aya da cewar wato hukunci na Allah ne, la radda li hukmihi, la radda li qada'ihi, wallahu yaqdi wa la yuqda alai. Allah shine yake hukunci, ba wanda yake hukunta shi. Allahu yahkumu la radda li hukmihi, Allah shine yake hukunci, ba mai warwarewa ga hukuncinsa. Allahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi. Wannan kaga ya zama to bi manzilar al-mathal ne, wanda zai sanya ka in ka faɗe shi ka sallama ma Allah yayin da ka ga wani abu na kaddararsa ta faru, ka ce to Allah shine mai hukunci, babu mai warwarewa ga hukuncinsa. To kaga ai ba a san su ba ne ya zamanto abin da suke da shi na mulkin su ya zamanto suna ganin sa iri-iri yana tawaya, yana raguwa, alamun cewa za su gushe sun bayyana. Waye isa yi wannan? Allah ne zai yi wannan. Allah shine yake yin hukunci. La mu'aqiba li hukmihi, babu mai bibiyar hukuncinsa ya warware shi. Wato at-ta'qib shine bibiyan juna, kamar yadda muka ambata lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi. Yana da wato Allah, wato dan adam Allah ya sanya masa mala'iku masu bibiyan juna. Idan na safe, idan na rana sun tafi, idan na rana sun sauko sai na yamma su tafi, idan na yamma sun sauko sai na rana su tashi. Suna bibiyan juna, babu wata fatara da zai zamanto babu wanda yake tare da shi dab da dab. To wannan ma'anar at-taqib daga al-aqib ne, dunduniya, wato kamar wato wanda yake bin dunduniyarka shine al-mu'aqib, yana binka dunduni sawu bayan sawu. To yawanci ana amfani da ita ga wanda yake bibiyarka don ya warware duk abin da ka kulla. To shi Allah ba shi da wannan, babu wanda yake zai bibiyi Allah ya ce zai warware hukuncinsa. In Allah ya yi hukunci dole, ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abinda Allah ya so shine yake kasancewa, abinda bai so ba ba zai kasance ba. Saboda haka babu mai warwarewa ga hukuncin Allah jalla wa'ala. Hukuncinsa shine wanda yake tabbatacce. To a cikin wannan akwai ishara ga cewa wannan abin da yake faruwa na tawayar wato kafirci da yake bayyana a zamaninsa sallallahu alaihi wasallam da kafirai suke gani, wato hukuncin Allah ne, haka Allah ya tsara, ko babu mai warware shi. Saboda haka a cikin wannan shi ma akwai tasliya, akwai ban haƙuri ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuka lura, wannan surar ta ƙunshi nau'i daban-daban na izgili da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata wa yaqulu alladhina kafaru laula unzila alaihi ayatun min rabbih. Allah ya faɗe ta A farkon surar, inna ma anta munzirun wa likulli qaumin had, wa yaqulu alladhina kafaru laula unzila alayhi ayatun min rabbi qul inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi ilayhi man anab. To sannan kuma a ƙarshe wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala. Sun ta gaggaya masa. Shi yasa ma Allah madaukakin sarki a cikin sura yake cewa wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablik fa amlaytu lil ladina kafaru thumma akhadhtuhum fa kayfa kana iqab. An yi izgili da manzanni gabaninka, sannan na riƙe su, na danƙe su, a yaya uƙubata ta kasance? To don haka wato yayin da Allah Maɗaukakin sarki yake bin uslubi daban, yake kawo uslubi daban-daban na haƙurƙurtarwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nuna inayarsa da kuma ƙarfafa shi akan wannan ma'araka da yake ciki, akan wannan gwagwarmaya da yake yi na isar da saƙon Allah da kuma fuskantar izgili da ƙaryatawa da bakantawa daga waɗanda suke maƙiya Allah, masu ƙaryata addinin Allah. To shi yasa wannan ma ya zamanto wani nau'i ne na tasliya da cewa Allah yana hukunci, babu mai warwarewa ga hukuncinsa. To wannan sai ya kawo nutsuwa akan cewa mu saurari hukuncin Allah, mu saurari hukuncin Allah, domin hukuncin Allah zai zo, ba kuma wanda zai iya warware shi. Da su kafiran za su haɗu ga baki ɗaya na duniya akan su warware hukuncin Allah, ba za su iya ba. Kuma kamar yadda tarihi ya nuna ɗin, Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da al'amarinsa. To sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا. يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار.
Allah ya ce wa qad makara alladhina min qablihim, haƙiƙa waɗanda suke gabaninsu sun yi ƙulle-ƙullen makirci, sun yi ƙulle-ƙulle na wato ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yaƙi da addininsa. Falillahi wa qad makara, waɗanda suke gabaninsu sun yi ƙulle-ƙullen makirci da manzanninsu. Falillahi al-makru jami'a, to dukkan makirci na Allah ne shi kaɗai. Allah shi ne ainihin mai yin tsari, mai yin shiri, ba wani mai yin makirci. Ya'lamu ma taksibu kullu nafs, ya san abin da kowane rai take tsuwurwuri, ya san abin da kowane rai yake tsuwurwurta. Wa sayalamu al-kuffar, kafirai da sannu za su sani, liman uqbad dar, kyakkyawan gida, kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawan gida na ƙarshe gawa yake, da sannu za su san wannan. To yayin da Allah ya yi tahdidi, ya ce awalam ya yi gargaɗi cewa ba sa gani ne muna ta tawaye ƙasa daga gefenta, wannan gargaɗi ne. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya janyo tunaninsu ya zuwa ga waɗanda suka gabace su. Su ne idan wannan bai isa ya zamanto tahdidi ba, to ai ga wannan sun sani. Allah ya ce haƙiƙa, ya kawo da harfu taqiq, wa qad makara alladhina min qablihim, tabbas waɗanda suke gabaninsu sun yi makirci, sun yi kulle-kulle da manzanninsu akan manzanninsu. Dukkan waɗanda suke gabanin kafiran Makka sun yi wannan kulle-kullen makirci, mummunan shiri ga manzanninsu. Falillahi al-makru jami'a, makirci ga baki ɗaya a wajen Allah yake. Wato kenan makircin dukkan azzalimi in ka ce za ka haɗa shi da makircin Allah, ba makirci ba ne. Saboda me ya sani? Me ya sani? Shi ko Allah shine ya alamu ma taksibu kullu nafs, ya san abin da kowane rai yake tsorurta. Yayin da suka ɓuya suna ƙulle-ƙullen, wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min al-qawl, yana tare da su yayin da suka bi dare suna ƙulle-ƙulle da abin da Allah maɗaukacin sarki baya so. To waye yake da wannan in ba Allah ba? Yayin da za a je a yi makirci, makircin da ba za ka gan shi an fito an yada a social media ba, a ce ai ga abin da aka shiga aka shirya, ga abin da aka shiga aka shirya, sai ka ji a cewa a asiri ya tonu. A'a, ba za a san wannan ba. To amma shi a wajen Allah, wasirru indahu alaniya, sirri a wajensa free falo ne, a bayyane yake. To shi yasa sai aya tace ya'lamu ma, Allah ya ce ya'lamu ma taksibu kullu nafs, kowane rai Allah ya san abin da kowane rai yake aikatawa na zahiri da na batini. To wanda yake da wannan cikakken sanin, to ai dole ka ji tsoron abin da wato abin da yake yi.
Allah maɗaukakin sarki ba a sifanta shi da makirci sai ta babin muƙabala. Wato yayin da wato Allah ya ce shine khairul makirin, fiyayyen masu makirci, kuma anan ya ce dukkan makirci nasa ne shi shi kaɗai. Kun ga an nuna kan cewa babu wani makirci in ba makircinsa ba. To ba ana kaga ta babin muƙabala ne, wato dangane da makircin masu makirci. Makirci shine mutum ya rinka shirya abu a ɓoye kuma ana amfani da shi akan ya cimma mummunan manufa ta hanya wadda take ba zahiri ba. To shi kuma Allah shine khairul makirin, yana cimma abin da yake nufin yayi ba da zahiri ba, amma shi Allah babu abin da yake nufin yayi in ba alkhairi ba. Wal khairu kulluhu fi yadayhi wa sharru laysa ilayhi. Alheri dukkanin sa yana wajen Allah, sharri ko ba a danganta shi zuwa ga Allah. To yayin da Allah ya tsara abin da zai yi, to zaka san cewa dukkan makirci yana wajen Allah, domin sai ka ga abin da kai kake ƙoƙarin yi ainihin ka faɗa cikin shirin Allah ɗin. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan Allah ya nufi ɗauka, in Allah ya rubuta ma mutum mutuwa a wata ƙasa, sai ya sanya masa buƙata a wannan ƙasar, sai ya kai kansa kabarinsa, da kansa zai taka ya je inda mala'ika, wato ba mala'ikan ne zai bibiye shi ba, shi kansa zai kai shi wajen mahaɗar da mala'ika. Wannan ba shine, wannan ba makircin ba kenan. Kai kana tsammanin kai ka tafi za a yi mitin, za a yi mitin, an samu wani samu, hankalinka duk yana kan samu, nan ku tafiya zuwa ajali ne. Akwai shiri irin wannan? Saboda Allah ya san shi, saboda cikakken saninsa jalla wa ala, ya zamanto kan cewar dukkan makirci wana wajensa. Saboda haka kaga wannan a cikinsa akwai ishara akan cewa waɗanda suka kafirta gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shirin da suka yi mummuna tare da manzanninsu, sun yi wannan shirin. Yayin da suka yi wannan shirin, shirin Allah shine ya tabbata ko nasu? Na Allah shi ya tabbata, nasu kamar ba su shirya komai ba. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Su tara waɗannan, wannan arnan tara na mutanen Annabi Salih. Wa kana fil madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Qalu taqasamu billah lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwaliyihi ma shahidna mahlika ahlihi wa inna lasadiqun. Wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Su tara suka haɗu suka yi rantsuwa ce ma za mu je wato mu samu mu kai masa hari cikin dare da shi da iyalansa. Sannan mu ce ma wato mai neman jininsa, mai neman, wato mai neman diya ko mai neman kisasi, ma shahidina mahalika ahli, mu ba mu ga wato halakar iyalansa ba. Allah ya ce suka yi makirci, suka ƙulla makirci, mu ma muka ƙulla wani makirci babba. Wa makaru makran, suna su watsatse ne, suka yi wani ɗan makirci, wai kan cewa suna ganin makirci suka yi wannan duk tasghir. Wa makarna makra, mu kuma muka yi makirci gagarumi. Wa hum la yash'urun, alhali su ba sa ji. Fatilka buyutuhum hawiyatan bima kasabu. To ga gidajen su nan tsiraru, babu kowa saboda abin da suka kara. Kuma Allah ya da ya tashi halakar da su sai ba su, har yanzu muna ganin gidajen Mada'in Salih. To saboda haka falillahi al-makru jami'a. To wannan sai ya zamanto wa'azi ne akan cewa dukkan makirci na Allah ne. Don haka azzalimai wato su daina alfahari, su daina jin daɗi in sun ƙulla makirci akan gaskiya, in sun ƙulla makirci akan gaskiya da adalci, su bar ganin kan cewa don sun ci nasara akan abin da suka yi na zalunci bisa makirci kan cewa sun sha kenan. Allah ta'ala, saboda wannan ma'ana fa, Allah Maɗaukakin sarki ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun." Ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ka taɓa tsammanin Allah, da nunu tawkid, kada ka taɓa tsammanin Allah marafkani ne ga barin abin da azzalumai suke aikatawa.
Saboda haka kada zaluncin azzalumai ya tayar maka da hankali in dai kai kana ƙoƙarin bin gaskiya. Saboda haka kun ga rarrashi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muminai cewa waɗannan azzaluman da suke ƙaryata ka, da suke maka izgili, wato kada wannan ya dame ka. Makircin da suke yi, makirci ga baki ɗaya na Allah ne. Wato abin da suke kullawa kamar ba komai ba ne. To da sannu waɗanda suka kafurta za su san kyakkyawan gida, kyakkyawan ƙarshe ga wa yake. To kun ga wannan ya nuna Allah zai nuna musu. Wa saya'lamul kuffar, Allah zai nuna musu, za su gani tun a nan duniya. Kuma abin da ya faru din kenan, sai da suka zo suka gani, wanda suke da rabo suka zo suka musulunta, kamar irin su Ikrimah bin Abi Jahal, irin su Khalid bin al-Walid, irin su shi Al-Amr bin al-As, duk da suka gani suka zo suka musulunta. Allah ya yi suna da rabo domin sun gane kan cewa kyakkyawan ƙarshe gawa yake, ga su da suka yi makirci ko kuwa ga waɗanda suka tsaya akan gaskiya. Ko yaushe gaskiya wato za ta iya aƙibata, za ta iya jinkiri, amma ba ta, wato ba ta zama, ba ta takhallufi, ba ta takhallufi ya zamanto kan cewa bata zo ba. Kyakkyawan ƙarshe yana ga wal aqibatu littaqwa, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa kyakkyawan ƙarshe yana ga tsoron Allah. To kuma wannan kun ga ya faru a tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajen la mu'aqqiba li hukmihi akwai ishara ga wato abin da ɗaliban nahawu za su fahimci wannan la ɗin nan ita ce wanda ake ce mata nafiyatul lil jins, mu korewar jinsi. Wato duk wani jinsin mai warware hukuncin Allah babu shi. Ko shariki wanda ake da'awar kan cewa shi abokin tarayya ne ga Allah, ko wanda ake ganin mai shafi'i ne wanda ake neman alfarmarsa a wajen Allah, ko wanda za a kira shi ne, ko wanda za a yi kwaɗayi a wajensa, ko wanda za a bashi wato fidiya, za a bashi kuɗi a ce ga wannan alfarma ce ka je kai mana, a bashi kuɗi ya karɓi kuɗi ya ce to shi zai shiga ya fita, zai shiga ya fita don ya warware wannan al'amarin. Ai haka ake faɗa a zamanin nan ko? To ba komai, za mu shiga mu fita mu gani sai an warware wannan al'amarin. To Allah shi ba a yi masa wannan, babu wani da zai iya ma Allah wannan. To sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce a aya ta ƙarshe ta wannan surar, a afwan, a wajen ƙira'a a nan jumhur haka suka karanta wa sayalamul kuffaru, kafirai da sannu za su sani. Amma ƙira'an Nafi da Ibn Kathir da Abu Amr, wato Nafi madani, Ibn Kathir na Makka da Abu Amr na Basra, su sai suka ce wa sayalamul kafir, kafiri zai sani kyakkyawan ƙarshe gawa yake. Amma dukkan ma'anar ɗaya ne, kafiri ana nufin jinsi, su kuma kafirai ga baki ɗayansu za su sani. Wato da kafirai da kafiri, jinsin kafirin duk ma'ana ɗaya ne. Duk wanda yake akan kafirci, wato da sannu zai sani gawa kyakkyawan gida yake, ga wanda ya kafirci ko ga wanda ya imani. Wannan alkawari ne na Allah cewa sai ya nuna maka, sai ya nuna makafirai wannan, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce ne wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. Babu wanda daga cikin ahlul kitab face yayi imani da Annabi Isa kafin ya mutu, sannan ranar alkiyama ya zamanto masa shaida a kansa. To shine wannan yana daga cikin abin da yake tabbata ga kafirai tun a nan duniya, sai sun sani akan cewa kafirci ba inda yake kaiwa. Na'am.
ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
Allah ya ce wa yaqulu alladhina kafaru, kafirai suna cewa, kun gani wato ba wai sun faɗa ba ne, suna faɗa yanzu sun kuma gobe ma za su ci gaba da faɗa, za su ci gaba da faɗa. Lasta mursala, suna cewa kai ba manzo ba ne. Allah ta'ala ya ce qul, ka gaya musu, wannan shine raddi wanda babu kamarsa. Kafa billahi shahidan baini wa bainakum, Allah ya isa shaida tsakanina da ku. Wa man indahu ilmul kitab, Haka ma wanda duk yake da ilimin littafi shi ma ya isa shaida tsakanina da ku. Wato yayin da suke nuna da cewa ya ba a saukan masa da aya daga ubangijinsa ba, suna bayyana kamar kan cewa ai ayar da suke faɗa wadda za ta nuna gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan suna shakka ne akan gaskiyarsa, gaskiya yake faɗa ko ba gaskiya yake faɗa. Dan ka kawo mana aya, in ka kawo mana aya sai mu duba mu gani, sai mu yi tunani. To sai Allah ya nuna ƙaryar su cewa ai ba wai ayar suke nema ba, duk wannan abin da suke faɗa rara gefe suke yi. Haƙiƙanin abin da suke faɗa shine lasta mursala, kai ba manzo ba ne. Suna faɗa kuma za su ci gaba da faɗa kan cewa kai ba manzo ba ne. To babu jawabi a kansu illa wannan jawabin shine ka ce musu Allah ya isa shaida. Kuma sai aka kawo ta da uslubin ba a ce kafallahu shahidan ba, Allah ya isa shaida, sai aka ce kafa billahi shahida litta'kid, Allah ba wani ba shine ya isa shaida. Wato Allah ya isa shaida. In ku Allah ya shaida maka akan cewar kai manzo ne, to shaidar su kamar ba shaida bace. Shine kamar inda Allah ta'ala yake cewa lakinillahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadun. Sai dai Allah yana shaida da abin da ya saukar zuwa gare ka, ya saukar da shi ne da iliminsa, kuma mala'iku ma suna shaida. Saboda haka kaga Allah ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shaida ko? Mala'iku sun yi masa shaida ko? To nan kuma sai ya ce wa man indahu ilmul kitab, da duk wanda yake da ilimin littafi. Wanda suke da ilimin littafi su ne da malaman ahlul kitab. Ba a ce wa Ahlul kitabi ba, ba a ce da Ahlul kitabi ba, tunda Ahlul kitabi akwai jahilai wanda ba lallai su shaida ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma wanda duk yake da ilimin littafi to yana shaida ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shi annabin gaskiya ne. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa awalam yakul lahum ayatun an ya'lamahu ulama'u bani Isra'il. Shin ba su samu aya, babu aya ne a gare su cewa malaman bani Isra'il sun san shi? Kuma abin da suke akai kenan da idan sun yi rigima da mushrikai sai su ce annabin ƙarshen zamani zai zo, wanda zai zo ya jagorance mu mu karkashe ku irin kisan da aka yi a Ma'adawa da Samudawa. Walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bih. Yayin da littafi ya zo musu daga Allah mai gaskata abin da yake tare da su, kuma sun kasance gabanin zuwan littafin yastaftihuna 'ala alladhina kafaru, suna neman Allah ya ba su nasara da wannan littafin akan alladhina, akan kafirai. Nema suke yi suna cewa muna jira annabin ƙarshen zamani ya zo mu sami izza. Kun san Allah cikin hikimarsa, kamar yadda ya ce a cikin suratul Araf dangane da Yahudawa, wa qatta'nahum fil ardi umama, wa qatta'nahum fil ardi umama minhum as-salihun wa minhum duna dhalik. Kafin ita inda Allah wa iz ta'azzana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al azab. Yayin da Allah ya sanar da su cewa Allah zai sanya wanda zai rinka ɗanɗana musu mummunan azaba ila yawmil qiyama, har ranar alqiyama. Allah ya wawwatsa su a bayan ƙasa, wa qattanahum fil ardi umama, muka yayyanka su a cikin ƙasa al'umma al'umma. Yahudawa sun ɗauki lokaci mai tsawo har ta kai su wato sun zamanto ba su da zuciyar yin yaƙi, ba su da gani suke yi ba zai yi su sami izza ba, ba zai yi su zamanto kan cewar ‘yantattu ba, su dai dole su zamanto cikin bauta, kamar yadda aka yi ma baƙaƙen Amerika ne, kamar yadda aka yi mana ne mu ‘yan Afirka. Kun ga har yanzu haka muke ‘yan Afirka, shekara 200 ana kwasar bayi a Afirka. Shi yasa ma da aka ce an ba mu ‘yancin muka kasa, muka zamanto bayin. Har yanzu muna bayin Turawa. In ma mun kau da wannan baturen sai mu koma bayan Yahuda, sai mu koma bayan Canawa. Amma yanci mu ɗauki alƙadarinmu da kanmu mun kasa, kamar bani Isra'il ne. Dubi yadda Annabi Musa ya sha wahala da su akan fa ba su yanci daga Fir'aun. Su gani suke a'a ba zai yiwu ba, kawai dai suna ƙarƙashin bautar Fir'auna. Suka wahal da shi. To yayin da suka zamanto a cikin wannan hali, Sun kasance suna ce ma Larabawa, ai annabi zai zo wanda idan ya zo zai zo da littafi wanda da shi ne Allah zai ba mu nasara a kanmu. To falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi, amma yayin da abin da suka sani ya zo musu sai suka kafirta da shi. To amma kun ga a cikin wannan da Allah ya ce wa man indahu ilmul kitab, wanda yake da ilimin littafi, bai ce ahlul kitab ne ba, wanda yake da ilimin littafi. Wannan ishara ne ga wanda su suka sani. Qurayshawa sun san Waraqata bin Nawfal, dan baffan Khadija bintu Khuwailid. Sun san cewa malami ne, ba nasare ne, Kirista ne, amma ya iya karatun Ibriya, yana karanta Attaura da Ibriyanci. Kuma suna da labarin cewar ya gaya ma Khadija cewa wannan abin da ya zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan mala'ikan ne da ya zo ma Annabi Musa. Saboda haka kun ga sun san cewar abin da ya zo da shi manzanci ne. Saboda haka suna da shaidar Waraka. Haka zalika suna da shaidar Najashi, dan da Najashi da su Amr bin al-As da sauran Quraishu da suka je kan cewar suka bashi kyaututtuka kan ya saki su Ja'far su dawo tare da su. Yace su Ja'far sun musulmi sun tsine ma iyayensu magabata, sun bar addinin iyayensu, sun yanke zumunci, sun yi, sun yi, sun yi. Saboda haka ga waɗannan abubuwan, ka sake su. Ya ce ba zai sake su ba tukuna sai ya ji irin sashen abin da suke faɗa. Shine Jafar ya karanta masa farkon suratu Maryam. Ya rinka kuka sai da gemunsa sai da ya jike da hawaye, da shi da manya-manyan fada-fada, manya-manyan fada-fada na cocinsa, saboda ganin gaskiyar. Ya ce da wannan da abin da Annabi Isa ya kawo daga alkuki ɗaya suka fito, daga fitila ɗaya suka fito. Ya ce ku tafi, ku tafi ku bauta ma Allah, kuna da ‘yanci a wannan ƙasar, wanda babu wanda zai taɓa ku a cikin wannan ƙasa sai azzalimi. Sannan ya ce ma Amr bin al-As, kwashi kayanka da kyaututtukan ka koma da su, bana so. To haka suna da labari cewa shi ma ya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wa man indahu ilmul kitab. Haka zalika Abu Sufyan, yayin da Hiraqal ya je wajen Hiraqal, sai da ya gaya masa cewa idan abin da kake faɗa gaskiya ne, sai ya mallaki wurin da nake ɗin nan anan. Kaga shi ma Hiraqal saboda ya san littafi, ya gaya ma Abu Sufyan cewa daga tambayoyin da ya masa kowace sai ce to haka annabawa suke. Saboda haka sun in ma waɗannan ba su in ma sun faɗa cewa kai ba manzo bane, to Allah ya isa shaida duk wanda yake da ilimin littafin Allah. Shi yasa kuma har a yanzu zaka ga manyan masana wanda suke da rabo, manyan masana addinin Yahudanci da na Kiristanci, su ne za ka ga suna shiga addinin Musulunci. Kamar ina yawan baku labarin Abdul Ahad Dawud, wanda ya rubuta Muhammad in the Bible. Mutumin Iraki ne, mutumin Armenia ne. Armenia wadda suke rigima da Azerbaijan. Kun san su ma 'yan Orthodox ne, 'yan ɗariƙar Orthodox ne, ba Catholic ba ne, ba Protestant ba ne, Orthodox ne. To shi ma haka ya shi ma musulunta ya yi a farkon ƙarnin da ya wuce, ya rubuta littafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Linjila, a cikin Bible. Saboda haka duk waɗanda suke da ilimin littafin Allah sun isa su zamanto shaida ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wanda yake da wannan shaidar, ina ruwansa da shaidar waɗanda suke kazamai, masu waɗanda suke su ba abinda suka sani, la ya'lamuna alkitaba illa amani, ba su da ilimin littafi sai gurace gurace kawai. Ai mu ne kaza, mu ne kaza, mu ne ƴaƴan Allah, kamar yadda suke faɗa, mu ne zababbun Allah. Amma waɗanda suke da ilimi, to iliminsu in ya shaida ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan ita ce ainihin ma shaidar da Allah maɗaukakin sarki yake yabanta, kamar yadda Allah ta'ala ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah ya yi shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai shi, da mala'iku da kuma ulul ilm, masu ma'abuta ilimi, masu tsayuwa da ilimi, masu tsayuwa da adalci. Masu ilimi babu jahilci, Masu tsayuwa da adalci babu zalunci. Don za ka iya samun ilimi, zalunci ya hana ka bin gaskiya. Za ka iya adalci, jahilci ya hana ka bin gaskiya. Sai an haɗa biyun, da ilimi da adalci, to sannan gaskiya za ta tabbata. Kun ga Allah sai ya yabi waɗannan. To waɗannan su ne suka yi shaida ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan ayar ita ce isa matuƙa wajen rarrashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi yafi kowa sanin Allah. Saboda haka shi yafi kowa sanin kimar shaidar Allah, cewa Allah ya isa wato shaida, kamar ya ce ne na rantsi da Allah, kamar rantsuwa ce da Allah, na rantsi muku da Allah cewa Allah ya san gaskiya nake akai. To kuma nan Allah ɗin ne da kansa yake cewa Allah ya ishe ka shaida. To shi yafi kowa sallallahu alaihi wasallam sanin girman Allah. Saboda haka shi yafi kowa sanin girman wannan shaida, shi yafi kowa jin daɗin wannan shaida. Allah ya masa wannan shaida. Koyaushe mutum ya karanta a cikin ƙarshen suratul Nisa, bayan an faɗi annabawa ɗin nan, bayan an faɗi annaba, inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbaq wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa atayna Dawuda zabura wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsusum alayka wa kallama Allahu Musa taklima rusulan mubashirin wa munzirin li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima lakin Allahu yashhadu bima anzala ilayka. Yayin da duk za ka karanta wannan ayoyin a haka, ka zo ka tsaya a nan wajen lakin Allahu yashhadu bima anzala ilayka, za ka ji wato kwarjinin wannan al'amari. Sai dai Allah yana shaida da abin da ya saukar da gare ka, anzalahu bi ilmihi, ya saukar da shi da iliminsa, wal mala'ikatu yashhadu, mala'iku ma sun yi suna shaida. To wannan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mu'minai ya zai kasance. To sannan kuma shine ya san waɗanda suka yi masa shaida daga ahlul kitab, wanda yake da ilimi. Ga Abdullahi bin Salam, shi ma duk da yake wannan ayar ta sauka kafin musuluntar Abdullahi bin Salam, tunda Abdullahi bin Salam ya musulunta a Madina, ita kuma wannan ayar Makkiya ce. Duk da waɗansu malamai suna cewa wanda yake da ilimin littafi ana nufin Abdullahi bin Salam, da haka ne suke cewa wannan ayar ta ƙarshe a Madina ta sauka, amma babu hujja akan wannan, ko ba abin da zai kore cewa waɗan akwai wanda suke da ilimin littafin Allah kafin Abdullahi bin Salam, kamar yadda muka ambata Waraqata bin Nawfal da Annajashi. Amma shi ma Abdullahi bin Salam, saboda abin la'akari, abin izina wajen aya shine lafazin nata, ba wai sababin saukarta ba. Duk da yake ta sauka kafin shi, amma da shi da ya zo ya musulunta bayan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina, farkon zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina, wannan ishara ne ga wato cewar shi ma wannan ayar yana daga cikin waɗanda ake nufi. Kuma shaidar waɗannan, wato shaidar su, shaidar waɗannan da suke da ilimin littafin Allah, wato yana daga cikin abin da yake sanya farin ciki a cikin zukatan muminai. Yana sanya farin ciki a cikin zukatan muminai kan cewa su ma sun yi ilimi, shi yasa su ma sun yi shaida. Abdullahi ibn Salam, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, sai da ya tsaya ya yi kwanaki a unguwar Quba, inda aka gina masallacin Quba. Abdullahi bin Salam babba ne a cikin Yahudawa, babban malami ne. Da ya ji an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, shine ya je ya same shi a Quba a masaukinsa. Yana ganin sa ya ce fuskarka ba fuskar makaryaci bace, fuskarka ba fuskar makaryaci bace. Kaga wannan ya nuna firasarsa, wato yana gane ɗan siyasa, yana gane wanda ba ɗan siyasa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ɗan siyasa ba ne. Kun san ɗan siyasa shine wanda ke ganin zai yaudar mutane da iya maganarsa da sauransu. To shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiyarsa ita ce takamarsa. Yace fuskarka ba fuskar makaryaci ba ce. Sannan ya ce zai masa tambayoyi guda uku, ba wanda zai san su sai Annabi. Mun sha ambatan su a nan. Ana gamawa ya ce yayi imani. Sannan ya ce ya Rasulullah, Yahudawa makaryata ne, in ka kira su kar ka gaya musu na yi imani, ka gaya musu me matsayina a cikin su. Da suka zo suka ce ai huwa khairuna wa Ibnu khairina wa alimuna wa Ibnu alimina, shine fiyayye a cikin mu kuma dan fiyayyin mu kuma malami dan malaman mu. Yace to me ra'ayinku in ya musulunta? Suka ce ina, Allah ya tsare shi. Sai ya fito ya kalmar shahada. Suka ce sharruna wa Ibnu sharrina.
Ya ce, ya Rasulallah, na gaya maka Yahudawa makaryatan banza ne, ba sa jin kunya. Eh, ba sa jin kunya. Yanzu fa suka faɗa fa, yanzu suka warware, ba sa jin kunya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Ni na tuyo wa malam tambayoyi.